Mai gida, abin da ya sa muka taru.
Shiɗanin namiji.
Muka ce bari za mu yi wata magana mai muhimmanci da kai kuma mai amfani ko? Tunda kaga ita ya mace tana da sirri. Ba kowanne abu ne za ta yi ta fito ta ce wa mijinta ya bata kuɗi, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Shi ne muka ga ya dace, ya cancanta mu maka wannan bayani.
Shiɗanin namiji shi kullum.
Magana adashi ne da ake yi a nan maƙota.
Shiɗanin namiji.
Kullum ana zuba 500. Ita za ta shiga hannu ɗaya, ni ma zan shiga hannu ɗaya. A rana ta kullum ta Allah za ka riƙa ba mu 1,000, ita 500, ni 500, za mu riƙa zuba dashi. Saboda wasu matsalolinmu in sun taso za mu rinƙa magance wa juna ko abu na family ɗinmu. Kaga ko kai ma ba za ka so abu ya taso a family mu riƙa cewa ba ni ba ni ba ni ba. Ko ya kika? To shi ne muka ga ya dace mu yi maka wannan magana. Shi yasa na ce to bari mu same ka mu biyu mu zauna a yi magana.
Oh.
To ni ba zan iya wannan ƙaryan ba. Yanzu duk wannan ƙawainiyan da nake muku, duk wannan ƙawainiyan da nake muku ba zai bai wadatar da ku ba, ba ku gode wa Allah ba ma bare ku gode min ba kenan. Sai kun sa min haraji duk ranar duniya ku ce zan ɗauki ₦1,000 in ba ku, ke 500, ita 500, to ba zan iya ba, ƙarya da ɗaci.
Ai ba magana haraji ba ne in ka duba. Duk wannan abun fa in aka yi wa kai ma aka yi wa. Gyaran jiki ne, mace kuma yar gyara ce, yar kwalliya ce. Ba wai a zo lokaci ɗaya a ce maka bani bani ɗin nan ba. Lokaci ɗin abu ne za a tara shi in mun tashi mai buƙatan kanmu, kuma duk abun nan morarka ce.
To ni duk wannan bai shafe ni. Duk abin da ya taso irin wannan Allah zai bani abin da zan baku, kuma ina ma da abin da zan baku. Zan kuma ci gaba da roƙon Allah ya ci gaba da yi mana agaji kada wani hidima naku ya taso ma na gaza. In dai mai muhimmanci ne mai amfani.
Hakan da yake.
Amma abu ne na kai da kai ko kuma taimakon juna muka ce maka. Don haka ya kamata ka ba mu 1,000 nan saboda gobe za a fara Rabu da shi.
To kuma waye ma zai fi mora a lamarin? Duk shi ake yi wa.
Ni in ya tashi ku yi min magana, amma wannan ba zan bayar ba. Kuma shikenan ni sai in zama lusar namiji. In tsaya bana tsini bana tanaji. Kawai tsaya wata lalura ta faɗo min ku zo ku yi min hidiman ku kwashe ni ku kai ni asibiti, saboda dan harshe da haƙuri ma ana saba, wata rana mu samu matsala a zo ana kuna goranta min kuna cewa kun kai ni asibiti, zai ma na baya min amfani.
Ce maka muka kai za mu taimaka da kuɗin, ce maka muka za mu taimaki kanmu. Saboda in abu ya tashi ba sai mun zo mun maka bayani ba, za mu magance wani ƙananan abubuwan, za mu magance wa kanmu, ko ba haka ba?
A tunan mai tubani yau in fito min shigar zagar yau in faɗa. A tunan mai tubani yau ba zan iya ba da ko sisi ba, zan iya wannan harajin da za ku ka samu ba.
Ba za ka bayar ba za ka bayar ba.
Ba zan iya ba, Ba zan bayar ba.
To kar ka bayar.
Sunan surukarka ka faɗa.
Ni ba Haka kika ce?
Kar Allah ya sa ka bayar.
To ba zan bayar ba, ni ba zan ƙarya zan aso ni ba, ke kuma ki hankalinki da komai yake son ki bi naka.
Ni da ma ba za ka bari.
Kware kuwa. Ba zan iya ba.
Gidan ka zo, wallahi azim za ka gani a ƙwaryar shanka.
Au, haɗe mun kai za ku yi? Kun yi magana cikin gida kenan.
Eh, shi ɗanin namiji shi yake saka matansa rigima. Shi ɗanin namiji shi yake saka matansa haɗama. Shi ɗani, shi ɗanin namiji.